إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Gashi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko ci gaba da ƙissar Annabi Musa da Fir'aun. Yau muna darasi na huɗu a wannan kissa ta Annabi Musa alayhi salam. Darasi na huɗu ne yau. Ga mu a markaz Ahlus Sunna wal Jama'a wanda ke unguwar Karkada a birnin Damagaram, jamhuriyar Nijar. Yau muna Juma'a, 8 ga wata na Rajab, hijira shekara 1437, wanda ya dace da 15 ga wata na huɗu, shekara 2016. Ɗan uwa, a wannan kisa ta Annabi Musa alaihi salam, yau darasi na huɗu kenan za mu yi insha Allah. A darasi da ya gabata, sati da ya huce, muna cikin wannan daji na Saina inda yake da Tur. Muna wannan ƙungurumin daji inda aka ma Annabi Musa alaihi salam jarrabawa ta wannan sanda ta koma macijiya, kuma hannu yake haske. Wannan ayoyi da aka gwada ma Annabi Musa alaihi salam, kuma an ba shi umarni na zuwa ga Fir'aun. Mun ji irin wa'azi da ya wakana a wannan wuri, a wannan daji, ga Annabi Musa alaihi salam, da irin addu'o'i da Annabi Musa alaihi salam ya yi. Ɗan uwa, kahin mu je nan akwai tambayoyi da yawa suka biyo baya. Yanzu ma kayan ahuwan ɗan uwa ya tambaye ni cewa bai ji ba na ambata wata kissa da ta shahara ta cewa Musa alaihi salam lokacin da yana gidan Fir'auna yana yaro, ya zo ya kama, da ake cewa ya kama yara suna shillo da gemun Fir'auna. Musa da ya kama Fir'auna sai faɗo, ya ce bai yarda ba, wannan yaron ba yaro ba ne ba. Wanda aka ce dan a gane yaro ne ko ba yaro ba ne mai wayo, aka kawo wuta da dabino ko zinariya ruwaya, sai Musa har ya tunkari zinariya kaɗe hannun shi, sai ya koma ya ɗauki wuta sai sa a baki. Shine asalin gura-gurakin Musa alaihi salam. Mai wannan tambaya, inda ya ji farkon yadda muka shimfiɗa karatunmu cewa irin waɗannan kisoshi dama mun yi alƙawarin irin wani labaru ne wanda nasin Ƙur'ani bai kawo ba, manzan rahama Annabi sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba, ba su da jigo ne. Shi yasa muka ce za mu yi ƙoƙarin wadatuwa. Wannan darasi namu da wani usulubi ne daban wanda ya keɓance ma irin wancan labarai na Isra'ila da suka yawa, wani ba ma gane gaskiyarsu da ƙaryarsu. Sai muka ce za mu wadatu abin da ya zo a nassin Ƙur'ani, sai kuwa abin da sunna ta tabbatar da shi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kiran wannan labaru ne ire-iren suna da yawa ma ba mu kawo ba, kun ba ma kawo su. Amma me da an sha an koshi da an san su, kowa ya san su da wancan.
Muna so ne yanzu mu yi na Alƙur'ani. Kisan Musa alaihi salam yanda ta zo a cikin Alƙur'ani. Ina fata a gane darasin kenan, wancan kisoshi na Isra'iliya da ire-iren su dai mun ƙoƙarin barin su ne, bakin ƙoƙarin insha Allah. Kenan yanzu dai a abin da muka karanta sati da ya gabata, darasin mu yayi tarkizi kan suratul Qasas da Taha. Amma a yau insha Allah zai zamanto za mu koma can, har yanzu muna cikin dajin Sina, wurin Tur. Ba mu huto ba daga wannan dajin balle mu zo hada Fir'aun. Ma insha Allah a yau za mu huto, za mu ida abin da ya wakana a wannan dutse, a wannan daji, kungurumin daji, Musa alaihi salam tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. In muka kare kuma sai mu zo fada Fir'aun insha Allah. Wannan kenan yau darasin mu zai tarkizi tsakanin suratul Taha da suratul Shu'ara insha Allah. Tsakanin Shu'ara da Taha a nan za mu je mu zo kan kisa insha Allah, sai abin da buƙata ta kama muna iya zuwa wani wuri daban insha Allah. Kenan in kun riƙe a darasinmu na sati da ya gabata, ƙarshen karatunmu mun zo ƙarshen addu'a da Annabi Musa alaihi salam ya yi ta neman a bashi ɗan uwan shi ya zamanto waziri mai kama mishi dai. Bayan duk wannan bayanan mun zo ƙarshen na an baka tambayarka, abin da ka roƙa an baka insha Allah. Yanzu kenan yanzu za mu dasa wannan wuri inda Allah subhanahu wata'ala ke ma Musa alaihi salam yake tuna mai, domin Musa yanzu wannan aiki da aka bashi na tunkarar Fir'auna, ga alaƙa shi da Fir'auna ko alaƙar Banu Isra'ila da Fir'auna, kuma shi dama mai laihi ne. Yanzu kuma an ce tunkari Fir'auna da saƙo daga Allah subhanahu wata'ala. Wannan ya tada ma'anar Musa hankali. To shine a nan inda za mu tashi insha Allah, inda Allah subhanahu wata'ala ke tunatarwa Musa, yana mai rappel, iya tuna mai wa Musa, ka tuna halinka, wala qad mananna alayka marratan ukhra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد مننا عليك مرة أخرى إذ أوحينا إلى أمك ما يوحى أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل، فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني.
Na'am. Yanzu kenan Allah subhanahu wata'ala yana tuna ma Musa alayhi salam irin abin da ya wakana. In yanzu kana tsoro bayan ka girma, an ce ka tunkari Fir'auna kana tsoro, ka tuna baya, wala qad mananna alayka marratan ukhra. Allah ce haƙiƙa mun ma wata baiwa kahin wannan ta saƙo ta manzanci, kahin yanzu Allah ya maka wata baiwa. Kana cikin wani hali mahi rauni, kana cikin zanen goyo, kana jariri a lokacin da Fir'auna ke kashe mutane, wanda baka da wata damar komi ma, baka san ma duniyar da take ciki. Ya Allah ka tuna mai wannan abin, idza auhayna ila ummika ma yuha, lokacin da muka ma babarka wahayin, irin wahayin da aka mata mai mahimmanci na an qizfihi fi tabut fa qazfihi fil yam. An mata umarni na ta sa ka kana zanen goyo, aka ce ta sa ka cikin akwati, kuma ta ɗauki akwatin ta sa cikin ruwa. In kana ga haɗari ke cikin zuko, ka tuna haɗarin da ka shiga, amma aka kare ka, aka sa ka akwati, aka jewa akwatin a cikin ruwa. Ya ce falurkin yamma bisahil, wannan akwatin da aka jewa ka, Allah ba kaddara zai zo tekun ko ruwan zai je shi bakin gaba. Kuma wali ya'khudhu aduwwun li wa aduwwun lah.
Wannan ruwan, wannan akwatin naka, makiyin wanda yake neman ka, wanda yake neman ya kashe kan, wanda ya sa aka sa ka akwatin dan a ɓoye ka, shi zai ɗauke ka, makiyinka makiyina. Wannan ka tuna abin da aka maka, makiyin da yake bala'i akan yake kashe ɗaya mutane, ya kashe ɗaya mutane dubunnai, ya kashe su dubunnai, amma shi abin da yake neman gashi a hannun shi. Ya ce wa alƙaitu alaika mahabbatan minni. A wannan hali sai Allah ya cusa wa duk wanda ya ga Musa dole ya so shi, ba zai iya mai wata illa ba. Ya ce wadda tusana ala aini, na maka haka don ka tashi a tarbiyyance ka akan ganina, akan idona. Allah ya baka kariya a wancan zamani. Ya ce istamshi ukhtuka.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن.
Na'am.
وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
Na'am. Allah ke tunatar mai idh tamshi ukhtuk fataqul hal adullukum ala man yakfulu. Lokacin da Allah ya hana ka kama dukkan nonon wata mata, wanda Allah ya ba baka alƙawalin zai maido mata ɗanta. Lokacin da ya ce, lokacin da ƴar uwarka take yawo a gari, ta je inda kake, take gaya wa masu neman maka mai rono, hal adullukum ala man yakfulu, kuna so in gwada muku wanda zai muku renon wannan yaro? Kuna nema? Wanda a wannan hali Allah ya ce faraja'anaka ila ummik kai taqarra aynuha wala tahzan. Allah ya yi haka, ya ce ya maida ka zuwa ga babarka, ma'aihiyarka, alƙawari da ya mata na cewa zai maido mata, Allah ya maida ka zuwa babarka dan kar ta yi bakin ciki. Allah na iya barinka a wannan hannun kai da wani lokaci bata ganka ma, amma dan a ɗauke mata bakin cikin ɗa da uwa, sai Allah ya maida ka da wuri dan kar ta yi bakin ciki. Kuma bayan wannan ka tuna wa qatalta nafsan fanajjaynaka min al-gham wa fatannaka futuna. Kuma ka tuna ai can da bayan yanzu ka girma, ga halin kana yaro, kariya da aka maka ba kashe ka ba, ka wuto ka girma, bayan ka girma ai ka yi kisa a cikin daular Fir'auna, ka kashe Baƙibɗe. Wanda a wannan hali Allah ya ce maka tsiratar da kai daga bakin ciki da ka shiga a garin a ƙasar Masar. Ka shiga damuwa, kana taya cikin halin tsoro. Allah ce muka tsiratar da kai daga hannun Fir'aun. Ya ce wa fatannaka futuna, mun ma jarrabawa da yawa Musa. Ya ce kuma ka tuna.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى.
Bayan ka tsere daga hannun Fir'auna, falabista fi ahli Madayan, falabista sinin fi ahli Madayan, ka zamana, falabista sinin fi ahli Madayan, ka zamana wasu shekaru, ka jima bayan ka tsere, ka zamana a ƙasar, a garin Madayan, ka yi 'yan shekaru, kuma sun majita ala ƙadarin ya Musa. Bayan ka shekarunka na Madayana, kuma yanzu gashi ka zo wannan wurin akan wata ƙaddarawa da Allah daidai da saƙona. Ka ƙare zaman gudun hijira gidan Shu'aib, kuma hutawarka ta dace lokacin aiko ka ne yayi. Ka zo akan daidai, tahiyyarka ta zo akan daidai. Wastana'atuka li nafsi. Allah ce dama Musa na zaɓe ka dan aiki na. Daman zaɓar ka na yi dan wannan aiki nawa. Haka nan kakka damu. Idhhab anta wa akhuka.
اذهب أنت وأخوك بآياتي ولا تنيا في ذكري. اذهبا إلى فرعون إنه طغى. فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Na'am, yanzu Musa alayhi salam Bayan Allah ya kwantar mai da hankali kai ya damu, an tunatar mai yanda aka tsirata da shi har ya kawo wannan halin. Da haka yanzu izhab anta wa akhuka bi ayati, yanzu maza ka kama hanya, abinda kake gudu shi zaka yi, yanzu ka kama hanya ka tahi da kai da ɗan uwanka, ku tahi da ayoyina. Amma aka musu tunatarwa, wala taniya fi zikiri, kada ku yi sakaki, kar ku yi rauni cikin ambatona. Don shi ne cewa cikin kullun cikin gwagwarmaya, hatta cikin jihadi, ambatan Allah zikiri na ƙarawa mummuni ƙarfin gwiwa. Aka ce kar ku yi sakaki kan ambatona. Ɗan wa ambatan Allah iya daga cikin asbabun nasara. A cikin wannan hali yan wake magana muhimmancin ambatan Allah cikin jihadin kanshi, muhimmancin ambatan Allah, kar ku yi sakaki, kar ku yi rauni cikin ambatona. Da haka idhaba ila fir'auna innahu tagha, maza Musa da Haruna kenan, ku tahi zuwa ga fir'aun. Fir'auna yayi shishigi. Yan wa akwai shigin da ya kai ka ce ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Abu ya kai iyaka, ya kai plafon, ya kai ƙarshe. Kai bawa mai kashi da wutsari, ciki cike da kashi a yanzu ma wa kaka ce kai ne ubangiji, wa kuma ubangiji ma wa kai ne a'la. Wannan ya ce bisa ma akwai ma daban, to zan ma akwai shi ne babba. Kan haka nan kai gaye ya yi shishigi. Innahu duk da haka Allah ce faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Ku tahi, amma aka ce in kun je kuma ya magana magana mai tafshi. Aka ce Allah hakim, wa Allah ke magana, za a yi magana mai tsaurin kai a gare shi, amma ce a mai magana tattafsa. Aka ce idan Allah na magana ga fajiri mai fajirci ga wannan magana, to ina ga wanda yake kun bawa mai rauni wanda bai kai ga haka ba. Wani ne yake ma kusan tsaurin kan Hajjaji, wani ya zo ya mai wa'azi zahi, ya ce kai kana mun haka, ya ce an aiko wanda ya hika zuwa wajen wanda ya hini annace ko, amma aka ce mishi kwakwalwa lailan, aka ce mai magana mai taushi, kaza kana mun zahin kai, kana mun magana mai zahi wasu Hajjaji kenan. Wannan shi aka ce usulubin kenan. Me yan uwa asalin da'awa ko kira ana yi na ai da fatar mutum ya zo ya gane gaskiya ya bi gaskiya, shine asalin nasiha. Ba ku da ba kun dan iya kurin tura ka wuta kurin na gama da kai na gama ne, a wata ce ake na mutum ana buƙata ne a mai hanyar da kai samu wata dama ta cewa bai ji ba ko a mai kaza, a mai magana tattafsa, ya ce a mai haka don ya wa'aztu ko ji tsoron Allah. Yanzu Musa alaihi salam ya yi da wannan magana, amma duk da haka matsayin shi da Adam yake ce qala rabbana inna nakhafu.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى.
Qala rabbana innana nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha. Ya Allah, abinda muke gudu, muna gudu mun je mun haɗi, amma muna gudun tsoron fajircin Fir'auna, muna zuwa yayi gaugawar ta'addanci, ya ƙetare gona da iri, yake cewa kahin ya ji me muke nihi, ya ji bayaninmu, ya gaugawar ma'ana neman gama da mu. Haka muke tsoro abin ya wakana, ba zuwan ba za mu ji, amma kahin mu ya yi gaugawar hukunci kanmu, ma'ana gama da mu, akan haka muke tsoro. Allah ce qala la takhafa, wannan magana ta jin tsoron ifra'i kanku ya gama da ku, kar ku ji tsoron komi. La takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Allah ce ina tare da ku kuma ina ji ina gani. Koran me Allah ce ina ji ina gani kurin fatiyahu.
فأتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Na'am.
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدى.
Na'am. Allah ce fa'atiyahu, kurin Musa ku tahi Duka manta da komi ku tahi. Faqula inna rasula rabbik, ku gaya mai cewa mukin wa'annan manzanni ne, ma'aikata 'yan aike ne na Ubangijinka. Rasula rabbik kenan kai ma kana da Ubangiji. Eh, don haka fa'arsil ma'ana bani Isra'il wala tu'adhibhum. Magana kuma ta bani Isra'il yanzu bayan kiran shi zuwa ga kaɗaita Allah, bautar Allah, kuma azaba da yake ma banu Isra'il, Allah ce ka ba mu su mu ɗauke su mu koma da su can asalin ƙasarsu. Fa'arsil ma'ana bani Isra'il wala tu'adhibhum, kar ka musu azaba. Kuma wannan abin da muke gaya maka wa qad ji'naka bi ayati min rabbik, mun zo maka da aya, mun zo maka da aya daga wajen Ubangijinka. Ba haka muka zo ba, da hujja wadda ke tabbatar da cewa daga wajen Ubangijinka muke. Kun wassalamu ala man ittaba al-huda, amincin Allah ya tabbata ga duk wanda ya bi shari'a. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam, da annabi sallallahu alaihi wasallam ya kare Hudaybiya, haka ya riƙa yin takarda ga sarakunan duniya, asalim tasalim. Mai Muhammadu Rasulullah bin Abdullah, Muhammad bin Abdullah Rasulullah zuwa ƙarshe ya ce wannan kaya ka wa salamu ala man tabi'a huda, ƙarshe sai wa salamu ala man tabi'a huda. Annabi haka yake dan bai musulunta wala mai sallama ba, amma sallama amincin Allah ga duk wanda ya bi shari'a. Yanzu haka aka ba su umarni, haka za ku je, haka za ku gaya mishi. Yanzu al'amarin gasu na yanzu mun kare maganar daji, ga kana yanzu Allah ya ɗauke mana dogon tahiya, an gadar ta kisal, kaman ga kana yanzu a fadar Fir'auna. Duk ka tsallake duk wani kaidi da wahala da kasan za a samu shiga wannan fada, yanzu ga sunan a gaban Fir'auna. Inna qad uhiya ilayna.
إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولى. قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى.
Na'am, yanzu sun ce mishi inna qad uhiya ilaina. Ke wani abin da muke gaya maka fa, tabbas mu an yi wahayi zuwa gare mu. Kenan Allah ya yi wahayi zuwa gare mu, anna al'azaba ala man kazzaba wa tawalla. Wannan kira da muke yi, azabar Allah ta tabbata ga duk wanda ya ƙaryata maganar Allah ya ba da baya, azabar Allah ta tabbata gare shi. Yanzu jin haka Musa, Fir'aun iya jin kalmar min rabbik, rasula rabbik, shi ne yake musu tambaya, faman rabbukuma ya Musa? Shi ya ji wani kalma sabuwa, kamar abu da ke sabo. Musa, faman rabbukuma ya Musa? Wa Musa, waye ubangijin ku? Waye kuma ubangijin ku? Shi da bisan ko ba shi za ce wani Ubangiji wai ya ko su gashi daga har da azaba, har da barazana ta azaba. Eh, har da azaba, barazana ta azaba. Shi za ka ga haka nan. Qala faman rabbukuma ya Musa? Musa, waye wai Ubangiji naku? Shi bai sani ba, waye Ubangiji naku Musa? Sai Musa ya ce qal rabbuna alladhi a'ata kulli shay'in khalqahu thumma hada. Ubangiji da muke kira kan shi shine ubangijin da ya ba kowace halitta, shi ya yi ta kuma ya shiryar da ita da yadda tsarin rayuwar ta yake. Kowace mutum jinshinsu daban, tsarin rayuwar shi daban, in ɗauka adabin kowace dabba tsarin ta daban, kowace daban. Wannan tsarin Ubangijinmu shine mai wannan tsarin. Shi ba kowace halitta halitta ta ya shiryar da ita a tsarin da yake so. Duk wannan aikin babu ɗaya na Fir'aun, ba abin da Fir'auna ke. Yanzu Fir'aun neman ya kawo wata magana don ya gajartar da abin, ya yi wasa da hankalin mutane kan ma a yi nisa. Qal fama bal
قال فما بال القرون الأولى؟ قال علمها عند ربي في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Na'am, yanzu Musa alayhi salam, Fir'aun yake wa Musa tambaya cewa faman rabbukuma ya Musa, waye Ubangijinku? A tambayar da ke mai fama bal qurun ula, fama bal qurun ula. Musa, wai ka magana sabuwa, wani Ubangiji daban da kake da shi.
To ai fama balul qurunul ula, menene matsayin uwayenmu na farko? In ka ce abin da muke kai ɓanna ce, ba daidai ba ne ba, to meye asalin, ina ne makomar karnin farko, ma'ana uwayenmu da kakanninmu da suka wuce akan wannan abin da muke rayuwa yau, ka zo ka ce kafirci ne, shirka ce, to su meye matsayinsu? Su ma kahuran ne, 'yan wuta ne? Kamar da a yanzu no a haka ke bayan gaba an kawo mutane wa'azi, kaza ba kyau, kaza, ka ce a yanzu malam wane, malam wane, shehu wane, duk da suke wannan abin kenan su ma kenan batattu ne, 'yan wuta ne. Haka ce ba, haka suke nafsu shay. Da ka kama ka ce ba kyau kaza, sai su ambato maka cikin kakannu wanda irin wannan hanya suka yi, ya kama to yanzu malam wane malam wuta ne. To in suka ma haka, haka suke kullum mutane. Idan ka kiraye mutum zuwa ga tauhidi, kaɗaita Allah da biyayya ga manzon da Allah ya aiko, ya kawo maka gargajiya, uwa da kakannu, malam wane ma, malam wane, malam wane, shehu wane, he ka ba shi amsa irin wadda Musa ya ba Fir'aun. Dan Fir'aun da ya wa Musa wannan tambaya, fa ma balul qurunul ula, qala ilmuha inda rabbi fi kitab, la yadillu rabbi wa la yansa. Eh, maganar wa'annan uwaye da kakannu, malam wane, malam wane, wannan ilimin makomarsu iya ga Ubangiji. Allah ya san makomarsu. Mu yanzu ba su muke ba, da ku muke. Wannan magana ba ita muke ciki a yanzu ba. Uwar da kakannu Allah ya san makomarsu, ya san me hujjarsu da gaskiya ba a ina suke. Wannan lamari ba namu ba ne. Mun yanzu ake so kai me matsayinka, kai me kake kai shi ka gyara. Dan me matsalai? Sun san idan ka ce a to shi ma mushriki ne ko kafiri ne, ya ci kun ji ya kawo ta da kakanka wane, ya kawo ta da malam wane, kenan ya wasa da hankalin mutane, ka a shurare ka dan ka tura wasu wuta. To shine hikimar wannan. In wani ko a yanzu magana yanzu, in kullum muna magana, muna kiran da'awa da mutane suke rayuwa a yau. Allah ya san uzurin yan farko, me uzurin su, me dalilin su, Allah sani. Kai yanzu ana magana, ka san me uzurin su? Yan wasu yan nawa a cikin uwaye masu malai a yau, nawa suke hanyoyi na ɗariƙu da yawa, in ka bincike su ba san komai ba. Kurin su su yi azkarkinsu, ba su san ba ababe da yawa da suke ciki marasa kyau. Wannan wasu kira yau an zama ba zan zo na da kiran kullum ana magana, kakka ɗauko uwaye da kakannu, a yi magana ku na yanzu ake magana, ku gyara. Eh, Musa, mu Fir'auna ya so sa shi cikin daji, shi ma ya fantan shi, ya ce mishi a wannan magana ilimin uwaye da kakannu iya wajen Ubangiji fi kitab, kuma komun su iya nan a rubuce a wani littafi na musamman shi da mahfuz. Kuma shi Ubangiji la yadillu rabbi wala yansa, Ubangiji wa bai jahiltar wani abu, ba abin da Allah bai sani ba, kuma baya mantuwan abin da ya sani. Ba abin da bai sani ba, kuma baya mancewa. Ki me matsala, me matsala mai uwa da kakannu da ku ake a yanzu? Yanzu Musa alaihi salam sai ci gaba da ba Fir'aun matsayin ko siffar wannan Ubangijin da ya aiko shi. Fir'aun ya sani, su ma 'yan wada su sani ga matsalar wani alladhi ja'ala lakum al-arda.
الذي جعل لكم الأرض مهدا وسلك لكم فيها سبلا وأنزل من السماء ماء فأخرجنا به أزواجا من نبات شتى.
Na'am.
كلوا وارعوا أنعامكم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Na'am. A nan sai ya ci gaba da bashi matsayin wannan Ubangijin, siffar shi, alladhi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas sama'i ma'a fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Sai dai kame siffa huɗu, aiki huɗu wanda ba wani Fir'auna ke yi. Ita Ubangijin da nake kira da ya aiko ni shine wanda alladhi ja'ala lakum al-arda mahada, shine sanya muku ƙasa a gatana a shinhuɗe, he ka sheƙa da gudu. Gatana a shinhuɗe, wa salaka lakum fiha subula, yi muku hanyoyi bi zuwa nan daga nan zuwa nan a cikin ƙasa.
Kuma shine wa anzala minas sama'i ma'a, shi dai wani ubangijin shine mai hikimar sabkar da ruwa daga sama kuma ƙasa, fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta. Kuma da ruwan da sabkar daga sama ya ce muka tsoro muku, Allah ke tsoro da nau'i na tsiro iri-iri daban-daban ma'aurata. Duk wannan abin da aka yi ba mai cin amfanin shi sai ku. Kulu war'au an'amakum, ku za ku ci, ku yi kiwon dabbobinku da ciyawa, ku ci tsaba, ku ci abinci, kuma ku yi kiwon kuma su dabbobin ku ci kanku. Inna fi dhalika laayatin li ulil nuha. Lalle a cikin wannan al'amari akwai ayoyi, amma ga wa? Ga mai hankali. Shi ki gano aya da girman Allah mai wannan ikon ya huci a gama shi da wani. Sai yake ƙara musu tunatarwa cewa game da matsayinka na ɗan adam bawa, ya ce minha khalaqnakum.
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Wannan matsayin ɗan adam ne da yake ji bunƙasa da mulki da daula da kaza da kaza. Kai dai ɗan adam kana rayuwa a saman ƙasa. Allah ce minha khalaqnakum, wannan ƙasa daga ita Allah ya halicce ku mutane. Kowa asalin babanmu Adam da ƙasa ne. Yace wa fiha nu'idukum, kuma wannan ƙasa ita ce idan lokaci yayi na tashin, in lokacin ajalin kowa yayi, cikin ƙasa za mu maida ku abin ne. Amma za ka gano asalin mutum daga ƙasa, mutum dubu nawa aka binne a garinku. In kana so ka je wani wuri ka yi rami, he ka yi rami nawa, in ba sabon kabari ba, ƙashi ɗaya za ka rasa. Ƙasa ta game da uwarta. Da na dama ƙasar ce za ka ya zama he ma ka binne, amma he ma ka sara dan ba ma wani ramin, he ka sara, ƙasa ta sade da uwarta. Kowa daga nan ne, ƙashi ne, ƙasa ce asalin ƙashin ya gama ƙasa ta gama uwarta. Ya ce daga ƙasa muka halicce ku, ciki za mu maida ku, wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kuma in lokaci yayi na kiyama, daga ƙasar Allah zai huddo ku, inda ƙasa ana tsuro ya hutawa, haka Allah zai ruwa na musamman, kamar da ta tabbata cikin ruwa tabbatatta, Allah zai ruwa na musamman a cikin ƙasa, kuma ta tsuro da dukkan abin da aka binne a cikin ta, duk yawansu gaba ɗaya. Wannan iko iya cikin ikon Allah. Da haka nan dai Allah ke cewa walaqad arainahu ayatina.
ولقد أريناه آياتنا كلها فكذب وأبى.
Allah ya ce walaqad arainahu ayatina kullaha fakadzaba wa aba. Kada kai wani abu aya dai a kawo mutum aya dalili da zai tabbatar da gaskiyar wannan mutumin daga Allah ke. Kowace aya an zo ma Fir'auna da ita, ya ƙaryata, ya ba ya ƙi imani game da kira da aka mishi. In wa kan wannan Fir'aun, wani wuri Allah iya gaya cikin Namal, a lokacin da ya ga wannan ayoyi, Allah tabbatar da wannan ayoyi, me yayi? Falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Na'am.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا.
Na'am.
فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Allah ce falamma ja'atuhum ayatuna mubsira, lokacin da ayoyinmu suka zo ma Fir'auna da jama'a shi, ayoyi ne duk mai gani ya lura ya isa ya lura. Sai Allah ya kura wa kake tsammanin ba su gano ba ayaci. Allah ce wajahadu biha wastaqarta anfusuhum zulman uluwa. Ayoyin sun kiya, sun ki yarda a baka, sun ki imani. Amma Allah ce wastaqarta anfusuhum, amma sun kiya a baki, sun ki mai kauya, amma Allah ce a ransu, a cikin zuciyarsu sun yi ƙini ayoyi ne daga Ubangiji. Amma kurin zulman uluwa, kurin dan zalunci da girman kai, ya za su cikin bayansu wanda suke gallazawa suke bauta ma, a ce wai ya zo shine shugaba jagora. Haba, kurin wannan shine wannan abin shine akan wannan can Isra'i.
Allah ta ga mana lokacin da suke fafatawa, Fir'aun ya zargi Musa cewa Musa ma iya matsahi ko matsahi ne yake tuma Musa. Allah ke cewa idh ja'ahum, fasal bani Isra'il.
فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم. إذ جاء ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات.
فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم.
فقال له
فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
نعم.
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Nan Allah subhanahu wa ta'ala na gaya mana tsaurin kan Fir'aun, ba bai gano ba ne, kurin shigantaka ce. Allah ce wala qad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat. Mun ba Musa wasu ayoyi tara. Ayoyi tara ana kawo irin sanda da hannu da yake ɗagawa ya yi haske, irin su wannan da aka musu jarrabawa da kwalkwata kurin tabuwayensu daga ba suka Musa ya adda a ɗauke ta, da magana kwaɗina suka buwaye su ake mutuwa da warin kwaɗina, da maganar ruwa da ya ci gari, duka da wani abubuwa na ayoyi na maganar hwara, da irin aya da aka bashi ya buga dutsi dutsi ma'ana ya hudo da ruwa. Kan wani ayoyin da akwai saɓanin kan hadda dai aya tara, amma dai suna cikin ayoyin da nasu ko nasun Qur'ani ya kawo. A ce mun ba Musa da wasu ayoyi bayyanannu wanda suke tabbatar da wannan manzo ne na Allah. Amma a wannan hali Allah ce fasal bani Isra'il, ka tambayi banu Isra'il idh ja'ahum, lokacin da Musa ya zo da waɗannan ayoyi ya gwada ma Fir'aun, amma faqala lahu Fir'aun ya Musa inni la'azunuka masahura. Fir'aun he yake ce Musa, Musa ba duka nan ayoyin ni wa Musa ina ga cewa kurin kai matsahi ne, ko a kai ma an matsahi, ma'ana ba ka da hankali ne, ba hankalin baka kake ba. A ganin yanzu Musa ya bigi Musa da an mai tsahi ne, ba shi da hankali. Musa kai tsaye bai mai da amsa ba, amma cikin magana Musa ya maida. He Musa ke cewa qala laqad alimta ma anzala haula illa rabbus samawati wal ardi basair wa inni la azunnuka ya fir'aunu mathabura. Musa ke ce Fir'aun, laqad alimta, lalle haƙiƙa ka sani sarai wa'annan ayoyi ka tabbatar daga ubangijin sammai da ƙasai suke. Abu ne ƙarara, ba wani tawili, ka tabbatar da cewa wa'annan ayoyi daga wajen Ubangiji suke. Yace wa inni la azunnuka ya fir'aun mathabura. Amma fir'aun na ga kai dai cewa la'antacce ne kurin. Ruwaya Ibn Kasir wasu ce ma'ana musamman ma'ana halakake ne ɗayan dai, kai dai ina ga musabur ya ɗauka halakake ko la'antacce, kai dai fir'aun ina ga cewa kai dai kurin halakake ne. Shi ya mutuwa an mai tsayi Musa mai da ƙarshen bayani, kai dai ina ga cewa kurin mana halakake wanda ba shi da rabon shari'a. Yan wannan su ne kenan cewa fir'aun ya ga hujja, ya tabbatar da hujja ce ba dan bai gani ba, kurin tsaurin kai ne, girman kai ne kurin. Da haka yanzu yan uwa a nan har yanzu ba mu ji ba irin bayani da ya biyo ba, domin Musa alaihi salam ai mun san abin da ya huddo shi ko daga Masar. Yanzu ga mu a gidan Fir'aun, a hadin Fir'aun babu wannan magana. Ina tsohon magana, ina maganar ayar da aka yi magana ya gani, ina suke? Can cikin Shu'ara Allah ya mace fa'atiya ila fir'aun.
فأتيا فرعون فقولا إنا رسولا ربك فأرسل
معنا
فأتيا فرعون فقولا رسول رب العالمين.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
أن أرسل معنا بني إسرائيل. قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
نعم.
وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
نعم.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
ففررت منكم.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Yanzu a nan za mu ga lokacin da Musa ya zo mu Fir'aun bayan umarnin Allah, fa'atiya Fir'aun faƙula inna rasul rabbil alamin. Ku je ga Fir'aun ku gaya mai cewa ku manzanni ne na ubangijin halittu gaba ɗaya. Daga cikin aikinku an arsil ma'ana bani Isra'il, ka saki banu Isra'ila tare da mu. Shine Musa, Fir'aun na diba Musa sai ɗauko tsohuwar magana. Ƙala alam nurabbika fina walida wa labista fina min umrika sinin. A yanzu Musa, yanzu kai ne ba nan ba kai ba ne ba nan muka rene ka, kai ne wa mu muka rene ka. Alam nurabbika fina, ba a cikin mu ba ka tashi muka rene ka. Iya mai gori yanzu, iya mai gorin shi ya ci mai tarbiyya, shi ya ciyar da shi, ya sha, ya mai gatanci, iya ka gatanci. Kai ne wa nan ka zo ka zamana, mu muka tarbiyyance ka. Wala bista fina min muka sinina, kuma ka zamana shekaru masu yawa a cikin mu, kana cin arzikin mu. Kuma bayan ka ci ka zamana cikin mu, ka ci moriyar mu, wa fa'alta fa'alata kallati fa'alta wa anta min al-kafirin. Kuma ka zo kai wannan aika aika, bayan ka zo mun rene ka, ka girma, bayan ka girma ka zo kai ka zamana tsawon shekaru kana cin moriyar mu, kuma daga baya ka zo kai wannan aika aika taka, kana matsayin butulu. Nan anta minal kafirin, in ma ana fasara cewa kana ka zo daga ciki, kana daga cikin masu butulce ma ni'imar mu, don kufur ya ɗaukan butulcewa, ko ko a kana daga cikin masu inkarin ma'ana bautar da muke yi. Kana iya daga cikin inkarin bautar Fir'aun. Kenan da Fir'aun iya mai gori game da abin da ya wakana baya, kai ne wa ana ga abin da muka maka, cikin maka tashi ka ci ka sha ka girma, kai mana ɓanna ta kisa. An sa abin shi, an sauke mana ba abu nan aikin da kai wannan aika aika da kai, kira abin da kowa ya sani. Wannan aika aika da Musa kowa ya sani a garin, ba ta buƙatar dogon bayani. Wannan aika aika da kai da wajen murin abin ne ba ma a aika aika da kai. Musa bai gadama ba. Qala fa'altuha idan wa ana min ad-dalin. Na ce eh, wannan abin da ka wadi na yi ne a lokacin da ba ni shari'a, ba ni da shari'a. Eh, ba ban yi ba da manuwa da gangan. Ya ce fafarartu minkum lamma khiftukum. Kuma eh, na yi ba dangan ba na yi, kun ba shari'a gare ni, amma sai na gudu. Da na ji tsoron kisan ku shine na gudu. Bayan na gudu, fa wahaba li rabbi hukuma waj'alni min al-mursalin. Ba wata ta ubangiji, na gudun cikin gudun na yanzu sai ubangiji na yi mun kyauta. Ina cikin gudun hijira sai ubangiji ya muni kyauta babba ta annabta. Kuma annaba ce waja'alani min al-mursalin, yasa daga cikin manzannin shi. Yanzu kenan ga matsayina. Yanzu kenan, yanzu kuma magana da kake ta magana kamun kaza, wata ka ni'matun tamannu alayya.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Yanzu ya ce wannan abin da kake mini na magana gori, wata ka ni'matun tamannu alayya, wannan ni'imar da kake mini gori a kanta, kamun kaza, ina yaro ka tarbiyance ni, kamun kaza, sai wata kima Allah ku diba Fir'aun. Wai shi wannan abin da yake gudu yau yawa kana da kuɗin shi da ƙarfin shi da komai shi, alƙashin gatancin shi, wannan abin da yake gudu yawa kana. Ita wannan ni'ima da kake hodi ka mini, To an abatta bani Isra'il, an aka diba kai kuma zalimcin da kai, banna da kai ta bautar da banu Isra'il, kisa ka kashe iya, ka kashe, ka ba su azaba, an gama menene ma ba su gamuwa ma. Abin da ka mun ɗan kaɗan ne idan aka gama da ɓanna da kama dangina. Me ma abin gori? Me ka samu haka mun gori ka mun kaza ni ɗaya dubu nawa ka kashe, ɓanna nawa kai haka nan ba magana babu magana wurin gori. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin.
قال فرعون وما رب العالمين. قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Na'am, yanzu abinda kenan fir'aun bayan jin wannan bayani an maida mai amsa, qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Yace wai wane ne wannan ubangijin halittu da kake faɗi? To nan Musa alaihi salam za mu ga usulubin da'awa cewa mai wa'azi bai gajiya. Fatarka mutum kurin ya gane daidai maka baka dan ce tsakanin mai wa'azi da wanda ake ma wa'azi kamar likita ne, balle likitan mahaukata da mahaukata. Mahaukaci zaka bi allura ya maka ce ya maka karama, ya bige ka karama, ko da ya ma zagi ya kaza ya karama zagi. To kenan haka mai da'awa yake ga wanda yake kira. Ka ɗauka matsayin kai likita ne, likita kuma na wani wanda yake cikin matsala ba da cikakken hankali, kana nema ka sa shi hanya ya gano ya samu shiriya. Kenan kakka damu da duk abin da kakka yi hushi da gaggawa ka wasa yi. Sai Fir'auna da ya ce wa ma rabbul alamin, sai Musa ya ce rabbu samawati wal ard wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Ubangijin samai da ce rabbul alamina shine ubangijin samai da ƙasai kuma da abin da ke tsakaninsu. Kin haka sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, wa bai jiki akwai abin saura nan kaga kira ne ya ce wannan shine, amma wace in kuntum muqinin, in kana in da har za ku yaqini ku yarda wannan shine ubangijin samai, shine ubangijin talakai gaba ɗaya. Qala liman hawlahu.
قال لمن حوله ألا تستمعون. قال لمن حوله ألا تستمعون.
قال ربكم.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
Na'am, yanzu Musa alayhi salam bayan ya gaya ma Fir'aun wannan magana, ya tambaya waye ya ce mishi ubangijin halittu shine ubangijin samai da kasai in da abin da tsakaninsu, in kana kuna masu yaƙini. Sai Fir'aun ya juya, qala liman hawlahu ala tastami'un. Ya juya wai yake wa mutane magana, wai ba kwa jin abin da wannan ke hodi? Kamar zama kenan muka ji wani wawa misali, muka jin wani, muka jin ba kwa jin abin da yake hodi, ba kwa jin shi. Musa dai ya sake cewa qala rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin. Eh, jaka dai ubangijinku kira shine ubangijinku, ubangijin uwayenku na farko shine wannan Allah. Qal inna rasulakum alladhi ursila ilaykum
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Qala inna rasulakum allazi ursila ilaykum lamajnun. Kamar yarda ya ce ka ha wannan manzo na da aka aiko muku gaskiya tabbas kun mahaukaci ne, mahaukaci ne, bai da hankali wa kura gaba ɗaya, mahaukaci ne, yanzu ne ya haukata shi. Ya da aiko shi amma mahaukaci ne kuma ma mahaukaci ne banda kenan. Musa dai bai hushi ba. Musa mai ce qala rabbus samawati.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
Qala rabbul mashriqi wal maghribi wama bainahuma in kuntum taqilun. Musa ce da wannan ubangijin nawa shine ubangijin mahudar rana da mahaɗar rana da abin da ke tsakaninsu. Can an yi sama da ƙasa da abin da ke tsakaninsu, an yi gabas da yamma da abin da ke tsakaninsu, me aka rage? Ya ce amma haka za ku gano haka in kuntum taqilun, in kuna da hankali za ku gano da haka. Hankali idan babu hankali ne. To yanzu Fir'aun abin ya mai ciwo, Qala la in takhasta ilahan
قال لئن اتخذت إلها غيري لأجعلنك من المسجونين.
Yanzu kenan Fir'aun abin ya mai zahi, yanzu zai dake mataki yanzu. Qal la in takhasta ilahan ghairi, in kuwa har ka kuskura ka kawo Ubangiji daban. Zai Musa bayan ya kawo duk wani sufofin Allah ne, ya kawo wannan sufofi na Ubangiji, waɗannan sufofin ɗaya Fir'auna ba shi da ita. A wadin da haka yake cewa la in istakhasta ilahan ghairi, in haka kuskura ka ɗauki wani abun bauta ba ni ba, la aj'alaka min musajunina, zan sa ka daga cikin yan kaso rihe ka, ba mu ƙara ganin ka. Musa ya ce mai ƙala awalau ji'tuka.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Kuma ha qala
قال فأت به إن كنت من الصادقين.
Yanzu Fir'auna bayan yawan Musa barazanar sa kaso, a rihe, a tsare, he Musa ke cewa qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Yanzu Fir'aun zaka ma na karihi ko da na kawo maka wani abu wanda yake bayyananne, wanda yake tabbatarwa cewa ni manzon Allah ne, zaka mu haka? Musa Fir'aun ya ce to wai abin fa'ati bihi in kunta min sadiqin, me kawo abin da kawo, kawo da abin da kunci take cewa, kawo magani gaskiya ne, kawo ta magani. Kenan sai a yanzu ne yanzu Musa zai kawo ayoyin farko ne. Allah ya ce fa alqa asahu.
فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين. ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Na'am, yanzu kenan sai yanzu ne kai tsaye Musa kuma wancan ayoyi wanda shi ma a can an mai jarrabawa, ya ce fa'alqa asahu. Musa kai tsaye yanzu a lokacin nan ne Fir'aun ya nemi aya, Musa ya yadda sanda. Fa'iza hiya thu'banun mubin, he ga sanda, waccan sanda, he ga macijiya, sanda ta koma macijiya babba, thu'ban ka ce mesa, ta koma mesa thu'ban. Ba ta ce hayya ko mi ba, an ce magana hayya, an yi magana jan, an yi magana thu'ban. Duk wannan magana hayya, macijiya, mana magana jan, ƙaramin maciji, aikin siffar abin ne wajen girma haka take, thu'ban ne, maciji ne ƙato, amma kuma iya gaugawa ta ƙaramin maciji don tsoron ya yawa. Ɗan wa'annan cewa wannan aya da Musa ya bada, ya ba ya gwada Fir'auna ta cewa iya sakin sanda, hega ta koma macijiya thu'ban mubin. Mun imani duk da cewa mun ce wancan sauran kisoshi za a ɗauko Fir'auna ya zuba da gudu, ya zawo, ya wane ne, ko mu saboda mutane mun yi imani tunda Musa ma a salam mun ga labari a can cikin daji Musa ya zuba da gudu, ya sheƙa da gudu, sai da aka dawo dawo Musa kuma Allah ce gudun da yake ma kowa bai yi. Eh ko to idan Musa sam ya gudu, ya sheƙa da gudu, bai waiwaye da kele dawo idan ga Fir'auna ke mun yi imanin Fir'auna ya zuba da gudu shi ma kura tabbas Fir'auna ya girgiza tabbas. Eh, abu ne dole sai ga sanda ta koma katon maciji a hili. Mun tabbatar da an sha gudu ko zawa ma duk ba abin da bai wa. Yanzu bayan an ga sanda matsayin wannan ta koma macijiya, kuma wannan za a yi dahu, kuma hannu sai ya sa hannun shi a cikin wuyan riga ya huddo. Fa idha hiya bayda'u lin nazirin, he ga hannu iya haske ga duk mai kallo, haske hannu iya walƙiya, iya walƙiya ga duk mai gani. To wannan yanzu Fir'aun ba maganar jayayya kuma a yanzu meme da abin. Qala liman hawlahu.
قال للملأ حوله إن هذا لسحر مبين.
Lasahirun alim.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Yuridu an yukhrijakum.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون؟
Na'am, Allah ce qal, yanzu kenan Fir'aun bayan ya ga wannan ayoyi, qala lil mala'i hawlahu, sai ga manyan fadawa Wanda suke kewaye da shi, inna hadha la sahirun alim. Kun ga wannan matsahi ne, kajiwa kuma ta alim. Kina ta Fir'auna ya ga amma baki ƙwarai. Ai sun tsayi ce, amma ta da sahir kuma alim ya mai shaida ke matsahin ma gwani ne, abin kina ya kari. La sahirun alim. Kuma ya gano manufar duk alamun hannun da Musa, Fir'auna ya ce yurid an yakhrujukum min ardikum, iya nihin ya hudda ku daga ƙasar ku, ku bi shi don kun ga abin mamaki, ku bi shi ya hudda ku daga ƙasar ku bi sihirihi, dalilin tsayin da yi tsahi ne. Yanzu kuma iya neman, wa Fir'auna ke neman shawara, fa maza ta'murun, me yanzu wata shawara kuke bani? Fa maza ta'murun, wata shawara kuke bani? Mana ya zan yi da shi? Na ba ku neman shawara, ya kuma neman shawara ya zai da Musa. Qalu arjih.
قالوا أرجه وأخاه. قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم.
Yace qalu arjih wa akhahu. Yanzu abin da za a yi, Fir'aun, Musa yanzu a ɗan dakatar da shi, da shi ɗan wannan shi, su ɗan dakata, su tsaya su yi jira. Wa ba'ath fil mada'in hashirin, kai kuma yanzu he ka aika ɗan shela cikin garuruwanka, cikin ƙasarka, a yi shi da ko'ina, ya'tuka bi kulli saharin alim. Ai ta sahar alim ko kai ma a je a kama duk wani ƙwararre wajen tsahi. Sahara alim, a je a kama duk wani ƙwararre sahar kuma alim. Sahar alim. Shi can ta da sahar alim, nan kuma sahar akwai mubalaga. Ƙwararru masana tsayi a kama su. Yanzu haka suka mai shawara. Fajumi'a as-saharatu li miqatin ma'lum.
فجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Tsaya, tsaya nan. Nan wannan abin da suka nema, ya suka ba shi shawara na a tara ma ƙwararrun matsawa a kama su, kuma Allah ta ce fajumi'a as-saharatu, wa'annan matsawa sun tattaru limiqati ma'lum, ga rana wani randebu da aka yi sananne. Can cikin Taha Allah ya gaya mana wannan an yi mawurin yawmuz zina ko? Falanatinaka bi sihrin misli. Allah ya alƙawarin cewa da
قال موعدكم يوم الزينة وأن يحشر الناس ضحى.
Yanzu nan can Taha Allah ce lokacin da Fir'auna ya yi ikirarin tsahi ne aka yi, ya wa Musa barazanar cewa falanatinaka bi sihirin misli, za mu zo ma kai ma da tsahi irin naka. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan la nukhlifu nahnu wala anta makanan suwa. Yanzu Musa a ɗauki randebu, mu da kai a ɗauki rana ta musamman, kowa yarda a sa rana wadda za a haɗu, ka kawo naka, mu kawo namu, kuma makanan suwa, a zo a wuri guda wanda kowa zai kana shi. Yanzu kenan, yanzu Fir'auna ya neman Musa ya yarda a ɗauki randebu. Yanzu kenan wannan zama zai tashi. Zaman an ga aya an ƙare an ƙi bi, amma za a je a kama tsawa. Yanzu a ɗauki randebun da mu da kai gaba ɗaya, kowa ya yarda shi. Yanzu sai ƙarshe dai Fir'aun ya nemi shawarar Musa, Musa ya ba da yarda. Ƙala maw'idukum yawmuz zina. Randebun da aka ba ku yanzu a ɗauka yawmuz zina. Akwai su ranar sallah da ake ta dama an san ranar. Shine ranar wannan idin da suke da kowa zai zo, kenan kowane ba ba shi labari ba zai zo. Ranar da kowa da kowa zai gamu. Kenan wannan ita ce ranar haɗuwanmu, wa an yuhshara nasu duha, kuma a huddo kowa da kowa, a huddo mutane lokacin wallaha. Kenan nan wanda kowa zai zo ko ba kira. Yanzu nan me yan uwa za a yi? Yanzu kenan nan ne za a yi, me aka ci, za a yi a ƙure tsakanin Fir'auna da Musa a wannan rana ta idin Kibtawa. A nan za a zo kowa ya kawo nashi a gani, a ga mai gaskiya, a ga mai ƙarya. Wanda haka ina ganin ya kamata mu tsaya don lokacin namu ina ga bai ba mu dama. Yanzu nake, yanzu ne an wanzu mu riƙe. An ƙare gwada Fir'auna aya. Duk bayan da za a mai ya gano yaƙi, Ya ce tsahi ne, an yarda an ba shi shawara ya kawo matsa haƙwararru. Yanzu sai mu yi jira insha Allah satin sama maga yaya za a kwashe tsakanin matsawa na Fir'auna da Musa alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.